Sa'ib ba. An gane, akwai Sufyan Thauri ya man mutaba'a, kai akwai Ibn Uyayna, an gane, Sufyan ibn Uyayna ma. Duk waɗannan manya-manyan malamai ne sun rawaito karatun nan a wajen Ata'u ibn Sa'ib kuma kafin ya ihtilali. Shikenan, wannan hadisi akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisi. Malai ya ce wannan hadisi Albani ma ya tattauna a kansa, ya yi bayani a kansa na cewa hadisi ne da ya inganta, inda ya kawo waɗancan mutaba'a ɗin ta waɗancan manya-manyan malaman. Don haka wa jumlatul qawli dai annal hadisa marfu'un sahihun. Hadisin nan a ɗaga shi a ce annabi ne ya faɗa, malam, ya inganta. An gane, eh, karka ce bai inganta ba saboda wannan ruwayar. Eh, ya inganta. Yace Imam Shafi'i ya rawaito da sanadi mai kyau an Ibn Jarir an Ada'in daga Ada'u kala, yace Ada'u yace nayi dawafi a bayan Ibn Umar da Ibn Abbas, amma ban ji wani mutum daga cikin su yana yin magana ba har sai da ya gama dawafinsa. Kaga kenan ba a son yin magana mana. Ibn Umar tunda annabi ya hana ba sa yi. Ibn Abbas da an gane dawusu Ada'u tabi'i ne, yace wallahi na yi dawafi a bayan sa har muka gama dawafin ba wanda naje ya magana. Malam, in ka ga magana to zikiri ake, ambatan Allah ne. Har aka gama yace hatta faraga min dawafihi. Qala Abu Isa, Abu Isa yace wa qadaru ya hadha hadisu, an rawaito wannan hadisin an Ibn Dawusin, daga Ibn Dawusin ma wa gairihi da waninsa, an Dawusin daga Dawusin, an Ibn Abbas daga Ibn Abbas mawqufan, amma fa ya tsaye da magana kan Abdullahi dan Abbas. Wala na'rifuhu marfu'an, amma ba mu san wanda ya rawaito shi marfu'i zuwa annabi ba illa min hadisi Ada'in, sai yan hadisin Ada'u ne bin Sa'ibi. Ma'ana ana son a gaya ma akwai inda ake jingina magana a ce Ibn Abbas ne ya faɗa, amma wanda ya wannan ruwayar wane ne? Dawusu ne kaɗai ya rawaito. Amma a ce annabi ne ya faɗa ya ce a ɗawafu kas salati, an gane wannan Ada'u ibn Sa'ib shi kaɗai kaɗai da rawaito shi zuwa jingina maganar zuwa annabi. Imam Tirmidhi ya ce wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisi inda akasara ahli ilmi, a wajen mafi yawan malamai, yastahibbuna, sun ce mustahabi ne, suna son Allah ya takallama rajulu, kada mutum ya magana fi dawafin a dawafi illa li hajatin, sai idan akwai wata buƙata muhimmiya, aw bi zikrillahi ta'ala, sai dai idan ambatan Allah ne, aw min ilmi, ko kuma koyar da ilimin addini ne. Kana cikin tafiya wani ya tambaye ka, malam da Allah ya ake dawafin nan, ko wata masala ta ilimi, wannan ba matsala. Har ku gama dawafin kana koya maka karatu, kana taimar jawabi, ba matsala. Amma in dai ba haka bane babu kyau. To wannan shine malam, shine malam, wannan shine. To illa maganganun can da aka yi akan ishtiradus dahara ɗin nan, an gane sharɗanta dahara an al-hadath lallai li sihhati tawafi, li'anna an-nabiyyu, wannan sama malamai sun ce saboda annabi ya ambace shi sallah, dan haka ita kuma sallah daga sharadin ta sai an yi dahara ko. Sai suka ce to anan ilhaqan lil mushabbahi bil mushabbahi bihi, kamar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da mata halil ilmi sun tafi illa ma haka an Abi Hanifa, sun ce lalle ana buƙatar tsarki, tsarki na ɗahara na jiki, kada a yi ɗawafi da janaba, da tsarki na hadasi. Hadasi ɗin ana nufin hadasul akbar wal asgar, da Allah ana ganewa, akbar ai janaba ko, asgar alwala, lalle sai an yi. Da Allah ana ganewa. Sai abin da aka rawaito daga Abi Hanifa, amma sun samu bayani wa qad taqaddamat al mas'ala, mun tattauna, Abu Hanifa ya ce za a iya yi da janaba ma. Shi Abu Hanifa ba mun yi karatun a can baya ba ma, ya ce mai haila ma za ta yi, za ta yi. Ka kuma duk jamhurin malamai sun haɗu, sai sa anan ko mai haila ba ta yi ta dawafi ba dan ba ta da dahara. Ina fata an gane. Amma na gaya ma kan alwalan nan, lalle a ɗau fatawar Shehul Islam Ibn Taymiyya ta fi sauƙi gare ka yanzu. In kana da albaka da alwala, ka yi alwalar, amma yayin da ta warware karka takura kanka, ka ci gaba da dawafinka. Wannan shine kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin ne da ya kamata muhimmi a ɗan faɗe shi, a ɗan tattauna shi. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka yafe mana. Sai mai tsaya nan, sai mu tashi babu ma ja'a fil hajar al aswadi idan Allah ya kaddara mana gobe. Eh, Allah ka sa ƙara mana rai da ƙara mana lafiya, ka jibanci lamarinmu, Allah ka yafe mana wanda ma karanta, ka kaddara ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah ka ba mu lafiya, Allah.
Lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka yi mana buɗe. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu. Allah ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ya Allah ka yafe mana. Ya Allah ka jibinci lamarinmu. Ya Allah ka yafe mana. Ya Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim. Allahumma rabban nasi adhhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. Akashif al-ba's rabban nasi la yakashifu al-karba ghayraka. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.